A Halifa, naga ka zo ka zauna ka yi tagumi, wani abu aka yi ma ne?
Anti ce na ce ta sa min shirin Yara Masu Basira wanda ake sawa a gidan rediyo domin yana ilmantarwa, ta ce ba za ta sa min ɓoye wayar ta ba caji.
Rabu da ita, taso in sa maka shirin Yara Masu Basira domin tabbas yana ilmantar da yara sosai.
Yawwa Daddy.
Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, ɗauke da shirin Yara Masu Basira. Kamar inda muka sanar da ku a baya, za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarai ta cikin wannan shiri mai suna Yara Masu Basira. Don haka za mu yi amfani da wannan dama mu gode wa kamfanin Sufaye Investment Store da kuma kamfanin Alhaji Ado Hamza Electronic Ventures da kuma Kit Wall. Muna kuma gode wa kamfanin CD Mola General Enterprise da ke Kwari a Kanon Dabo. Shirin Yara Masu Basira na miƙa gaisuwa ga Aminu Sambajo mai kamfanin AA Investment Limited ta cikin shirin Yara Masu Basira. Labarinmu na yau a cikin shirin Yara Masu Basira. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa Baffa, yana da yara guda shida. Shi dai Baffa dattijo ne, a wajensa suke ɗaukar karatu gaba ɗaya. Wata rana Baffa ya kira waɗannan yaran nasa, ya ce yana so ya gaya musu wata magana. Suka saurara suna jin abin da zai faɗa musu. Ya ɗauko ƙwai dafaffe guda shida, adadin yawansu, ya ba wa kowa guda ɗaya. Ya ce, "Kun san abin da nake so ku yi da ƙwan nan?" Kowa ya ce a'a. Ya ce, "To ku saurara ku ji." Ya ce kowa ya je ya cinye wannan ƙwai nasa, amma ya tabbata ba wanda ya gan shi, ya je inda ba wanda ya gan shi ya cinye wannan ƙwai nasa. Zuwa gobe kowa ya zo wajen Baffa ya gaya mai inda ya yi ya cinye wannan ƙwai nasa. Suna tashi kowa ya fara tunanin ina zai ɓuya ya cinye wannan ƙwai nasa. Kowa ya dinga tunani kala-kala, nan suka rabu don kowa baya so ya ga inda kowa ya cinye nasa. Ɗaya daga cikin su ya tafi can dokar daji, ya duba ya ga babu kowa, ya samu waje i zauna, i ɓare ƙwansa ya cinye shi tsaf, i tabbata babu wanda ya gan shi, sannan ya to yana jin daɗi. Ɗaya kuma sai da i bari dare ya yi, ya shiga ɗaki ya kulla kansa, i ɓare wannan ƙwai ya cinye. Haka dai yaran nan suka dinga yi, kowa ije ya ɓuya i cinye nasa. A cikin yaran akwai wani wanda ake kiransa Haris. Haris da yaro ne mai basira, ko ya aka ya cinye nasa? Ku biyo mu ku ji. Yara masu basira, ko kuna da labarin kamfanin Kit World? Nan ne ake tururuwa wajen kai yara a sai musu kaya masu kyau da inganci, don haka ɗan baba ko da yaushe yake cewa a kai shi Kit World.
A kai mu Kid World domin a sai mana kaya masu kyau da nagarta.
Ɗan baba, menene kuma Kid World?
A'a, yana da gaskiya, ka kai shi Kid World domin a nan ne ake samun kayan yara masu kyau da nagarta.
Me suke sayarwa a wajen yaron nan har ya riƙe sunan nan haka?
Kid World, a nan ne zaka samu kaya masu kyau kamar su polo shirt, t-shirt, gown, three-quarter, jeans, takalman maza da mata na yara 'yan dugui-dugui. A nan ne iyayen yara ke tururuwa wajen farantawa yaransu da kayayyaki masu kyau da nagarta na ƙasashen waje.
Wai wai wai, a ina ofis ɗin nasu yake domin ɗauki ɗan baba in je in saya mai abin da ransa yake so?
Da ni da kai da ke kai tsaye za mu same su a number 5 AHA Complex, Sharaɗa Phase 1, Kano. Kana wuce na Petroleum, opposite Ahmadu Rufa'i Kawo, ko kuma kai tsaye ku same su a lambar wayarsu kamar haka: 080 3250 7330 ko kuma 090 33 18 46 31. Gari na wayewa, Babba ya kira su gaba ɗaya ya ce kowa ya faɗi yadda ya cinye kwansa. Yaro na farko ya tashi ya ce ai shi can dokar daji ya tafi inda babu kowa, ya samu waje ya zauna ya cinye kwansa. Ɗayan kuwa na tashi sai ya ce ai shi ɗaki ya shiga ya kulla kansa inda babu kowa, kuma sai da ya tabbata dare ne ya cinye kwansa, ya tabbata babu wanda yake ganin sa. Haka dai yaran nan kowa ya tashi ya faɗi yadda ya cinye kwansa. Ana zuwa kan yaro mai basira wato Haris, aka ce kai kuma ya aka ka cinye kwanka? Nan take ya ɗauko kwan nan ya miƙa wa Babba, ya ce shi bai cinye nasa ba. Abin nan ya ba wa kowa mamaki. Yaran nan suka juyo suna ta kallon Haris, ya aka kai baka cinye kwanka ba bacin Babba ya ce kowa ya cinye nasa? Ya ce duk inda ya je zai ci wannan kwai, sai ya tuna tabbas Allah yana kallon sa, sai ya kasa cin wannan kwai. Kun ga anan ya zama yaro mai basira. Don haka muke kiran yara masu sauraro, duk inda ka shiga ka tuna Allah yana kallon ka, duk abin da kake Allah yana kallon ka. Don haka komai za ka yi a rayuwa ka tuna Allah yana kallon ka. Idan abu ne mara kyau kana kin yin wannan abin, Allah sai ya baka lada. Mu kuma sai mu kira ka da yaro mai basira a cikin shirin Yara Masu Basira.
Dan baba, dama wannan shine shirin Yara Masu Basira da kake sawa in kunna ma din sati kana ji. Ashe wannan shiri haka yake ilimantar da jikokinmu da 'ya'yanmu da ƙannanmu.
To ne ma ba za a banna a baya ba, yau da ni za a ji wannan shirin, kai duk sati da ni za a dinga jin sa. Sunana Jafar na Baba Ari, ni ma ina cikin shirin Yara Masu Basira.
Don haka muke kiran yara masu sauraron wannan shiri mai suna Yara Masu Basira. Ku koyi hali irin na wannan Haris, kun ga ya nuna hali mai kyau, kuma sai a kira ku da Yara Masu Basira. Ga waɗanda ba saurari shirye-shiryenmu na baya ba, yanzu haka kai tsaye za ku iya shiga YouTube ku rubuta Yara Masu Basira domin sauraron shirye-shiryenmu na baya. Za ku iya kiran lambar wayanmu kamar haka: 090 35 30 21 24 a cikin shirin Yara Masu Basira.
A'a, a'a, dan gwari, ina kuma zaka da TV aka ko takalmi babu?
Kai dai bari kawai, na je na siyo dodo da kuɗi na.
Kamar ya dodo? Haba dan gwari, ban gane ba.
Ai ba za ka gane ba, na siya TV ne da kuɗi na domin na kallo. Da na kunna gida sai na ga mutane suna tafiya bye bye, wasu a sama wasu a kasa. Dan haka ba za mu yadda ba, sai mun koma an biya ma kuɗin mu.
Ai ka ji irin ta, dan gwari, kana abu da ka ba shawara. Kai ku aina ka je ka siyo wannan gama garin?
Bari kawai aboci.
Banda abin ka dan gwari, ga inda zaka je ka sai kaya ga arha ga inganci. Dukkanin kayan wuta da kuka sani akwai su a shagon Alhaji Ado Hamza. Kuma mata ba mu bar ku a baya ba, akwai atamfa, leshi, jaka, sarƙa, irin taku mata yan kwalisa. Kai abin sai wanda ya gani. Da kai da ni da ku da ke, ku taho shagon Alhaji Ado Hamza Electronic Ventures. Ina nan akan kwanan Shagari Kwatas, daidai titin da zai kai ka kasuwar Sheka, yar kasuwa, ko kuma branch ɗinmu da ke nan gidan zoo, opposite tsohuwar police station da ke gidan zoo, ko kuma bayan Sadaraki da ke Zoo Road, muna nan a bakin titi. Ko ku tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka: 08060581919 ko kuma 08054777776.
Sai kun zo.
Alhaji Ado Hamza mai electronic ya kawo kaya da sauƙi.
Wannan shine shirin Yara Masu Basira daga bakin Ibrahim Yusuf Adam Irosta, wanda yake suburbuɗo mana labarai daga nan Arewa Rediyo. Faɗi ra'ayinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Basir Abubakar, masu kamfanin CD Mola General Enterprises, a cikin wannan shiri mai suna Yara Masu Basira. Ina ta faɗa kwastomomi na cewa yanzu haka mun ƙara kawo kayayyaka masu kyau kamar lesi, atamfa, shadda, yadudduka da kuma materials. Muna nan a gidan na Babu Badamasi, shago lamba 3. Insha Allah idan ka zo ko ka kira lambar waya 08023880725 ko kuma ka kirawo MTN ɗina 08034891838. Insha Allah idan ka zo za ka same mu, Yara Masu Basira.
CD Mola General Enterprise, CD Mola General Enterprise, wannan haka yake. A nan ne za ku samu lesuka 'yan zamani da shadda, atamfofi da yaduka 'yan zamani. Don haka al'umma ke tururuwa zuwa CD Mola General Enterprise. Suna nan a gidan na Baba Badamasi Shop 3 a Kwari Market a garin Kanon Dabo, ko kuma kai tsaye ku nemi Basira Abubakar a lambar wayarsa kamar haka: 080 3489 1838 ko kuma 080 2388 0725. CD Mola General Enterprise, ja gaba, sauran na bayan mu. Sufaye Investment Limited. Wannan kamfani yana nan akan titin Bello Road, opposite First Bank a garin Kanon Dabo. A nan ne ake tururuwa wajen siyan lemuka nau'i-nau'i a kamfanin Sufaye Investment Limited. Ku dai ku ci gaba da mu'amala da kamfanin Sufaye Investment Limited. A ci gaba da sauraro lafiya. Yanzu haka da ni da kai da ke kai tsaye a wayoyinmu za mu iya buɗe Google ko kuma YouTube mu rubuta Sufaye Investment Limited domin ganin bidiyo ɗin Sufaye Investment Limited a wayoyinku. Sufaye Investment Limited, mu'amala ita muka riƙe.
Domin kasuwanci ko kuma ƙarin bayani sai ka kira wannan nambobi kamar haka: 08031819501 ko kuma 08035727316. Ni kaina Baban Nura na gamsu da kayan Sufaye Store.
Uwar gida, albishirinki, yau dai na cika miki burinki.
Da me kenan, mai gida?
Kamfanin AA Investment na Aminu Sambajo na wuce kai tsaye na siyo mana kayan abinci.
Wannan haka yake, mai gida, ka ce yau kamshin abincinmu har makota.
Da ni da kai da ke kai tsaye za mu samu kamfanin AA Investment na Aminu Sambajo a UTC Block kan titin Bello Road, opposite First Bank a garin Kanon Dabo. A nan ne za ku samu Golden Penny, couscous, taliya, suga, Indomie, Shinkafa, saman bita, BUA supageti, Dangote supageti, kai abin sai wanda ya gani. Don haka da ni da kai da ke kai tsaye za mu iya samun su a lambar wayas kamar haka: 080 64 10 40 40, ko kuma kai tsaye ku same shi a lambar wayarsa kamar haka: 090 77 77 80. AA Investment na Aminu Sambajo. Ga waɗanda bai saurari shirye-shiryenmu na baya ba, yanzu haka kai tsaye za ku iya shiga YouTube ku rubuta Yara Masu Basira domin sauraron shirye-shiryenmu na baya. Kuma yanzu haka za ku iya turo mana labari a karanta muku shi ta cikin shirin Yara Masu Basira a lambar wayarmu kamar haka: 090 35 30 21 24 a cikin shirin Yara Masu Basira, tare da ni Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Yanzu haka shirin Yara Masu Basira zai nishaɗantar da ku da wasu waƙoƙi masu daɗi.
Aisha, Aisha, ne miki waƙarki. Ke ce madubi cikin mata, ke ce abar duba ga kowa. Kin zarce kin yi gaba, Aisha jogana ce, sannan ke Aisha mai ilimi. A sallam sallama nake gare ki, Aisha Jogana gani gaki. Na zo gare ki ina yabanki, domin isa da ganin kimarki. Nazari lura Allah ya baki, ga nasibi a al'amuranki. Ki shiru ki ji lafazina, a baituka na jira gare ki. Ni Haris gare ki ne yau, Aisha, Aisha.
Muna godiya Haris Bello da wannan waƙa taka da ka nishaɗantar da mu a cikin shirin Yara Masu Basira.
Sunana Haris Bello, ina tare da shirin Yara Masu Basira.
Yarinya, mene sunanki? Dan Allah ki faɗa mana sunanki. Tunda na ganki da jini ina son ki. Zuciya ta kamu da ƙaunar ki. Kyakkyawan yarinya mai tsada. Kyakkyawa ce ko da ba hoda. Fulani tafiyar ta san ba ta baragada. Idanuwan ta farare mai tsada. Fulani so ki yarda da ni na zo gurinki har gida. Gurinki da ki yarda da ƙaunata. Fulani san ki nake yi ba inda inda. Inda same ki na tsallake duk gargada. Yarinya, mene sunanki? Dan Allah ki faɗa mana sunanki.
Mutunci na da daɗi, ai baka san mai maka rana ba. Kin saya ya asara, kullum zaka gan shi a baya.
Komai kake so a ranka ka so waninka a rayuwa. Hadisi ne guda idan kuka duba 'yan uwa. Mu dinga aiki da shi za mu ga ci gaban rayuwa. Hadisin ɗan Amina je ka ka duba babu ƙarya.
Mutunci na da daɗi, ai baka san mai maka rana ba. Kin saya ya asara, kullum zaka gan shi a baya.
Zo ki ji abar sona. Zo, zo ki ji ina niyya. Zo ki ji na ɗau aniya. Zan faɗa miki ba kunya. Zan faɗa miki ba kunya. Ba kunya.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na musamman a cikin shirin Yara Masu Basira, sai wanda itace shirin ya iso gare ku, wato Haris Bello. Ni da na shirya na gabatar, Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Sai wani makon a cikin shirin Yara Masu Basira.